Shekaru sama da 40 da kuka kwashe kuna aikin da'awa, akwai wani ƙalubale wanda ya tsaya maka a rai wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Wallahi malam, ban taɓa mantuwa da rabuwar da ƙungiyar Izala ta yi. Wannan abun baya min daɗi wallahi. Ina jin ciwon rabuwan nan na ƙungiyar Izala. Wallahi wannan sai in na mutu ba zan manta da wannan rabuwar ba. Kuma ban san hanyar da zan bi ƙungiyoyin nan su zama abu ɗaya saboda a rage husuma da juna da cin juna da a habaice-habaice. In baka hankali ba ma ka kahirta, don za a sa ka ka kawo aya ka don ka kare ƙungiyarka, alhali aya ba akan haka ta sauka ba kuma ba shi take.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
وكنتم على
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم. Sheikhs, Sheikhs, Shuyukh, Shuyukh, ayyuhal jama'a, ɗalibai yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku bari ɗan yi gyara ga a Sheikh Abbas Isa Loya da ya kira ne matashi, kuma daga baya ce a bai kamata ba. Dan gyaran da zan yi mai kenan. Mai yiwa dan zamani ya sa Sheikh ya manta da shi da Sheikh Habibu Yahaya Kaura, ni nake riƙa musu jaka shekara 20 da wani abu, in dan fara dan wa'azi su zo su yi wa'azin gaba ɗai. A Sheikh Abbas Isa Loya, ni yaro ne a gabanku, yaro ne a gabanku, karka sake gyaran wannan kalma. Ina so in Allah ya tashe mu gobe muka fito ka aike ni in sau ruwa in kawo ma don ka yarda ina da yaro. Inda muke da zafi akan masu bid'a ne, one below seven die. Amma mu a gabanku muna da taushi sosai, muna da taushi, mu babu jayayya insha Allah. A yan uwa musulmi, kamar yadda jama'a suka ji jawabai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya sani, Allah ya sani, mun daɗe muna maganganu, musamman Sheikh Yakubu Musa Kafancan. Shekaran jiya mun yi taro Katsina, dukkan mu mun faɗi wannan, mun yi ta magana haɗewa, amma Allah sai ya aje kayansa inda ya ga dama. Ashe kawai sai Allah ya kwashi alherin sai ya miƙa ma. Ka mu don ka riga mu fara faɗi, mun haɗi, mun haɗi, ta yi taushi, mun yi shiru. To sai ka zo ka faɗa, kana faɗa sai ka yi dace da inna ma kana.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Shikenan, kana yin wannan kalma sai ta faɗa kunnen Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Sheikh Abdullahi Balalau, Sheikh Kafancan, Sheikh Kabiru Gombe, tauraron zamani General. Ta faɗa kan Sheikh Taliyawa da duk sauransu. Suna jin wannan kalmar ka sai suka ce ai da ma Allah ya faɗa. Musulmin kirki mummuni ba shi da ta cewa idan aka kira shi zuwa ga Allah, aka kira shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kalman da zai fito a bakin shi an ya ƙulu sami'ina wa ata'ana. Mun ji kiran magabata, mun ji kiran malamai, mun ji kiran yan uwa, mun yi da'a kuma mun saurara, mun yi biyayya. Don haka mun amince da kiran da kai, muna nan a bayan ku, za mu yi muku da'a insha Allah. Muna kuma ba ku tabbaci cewa da ikon Allah, ko da yake mun ga jikinku ya dan fara manyanta, to muna gaya muku mukan akwai saura. Inda yan bid'a suka yi duhu, ku tura mu mu je tukuna.
Ku tura mu sai mun je, in kun ji ba mu dawo ba sannan ku biyo daga baya.